الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ne mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine maraicen ranar Laraba, 28 ga watan 6, watan Jimadal Akhira, ma'ana saura watanni guda 2 da kwanuka kaɗan mu shiga Ramadana. Allah ya kai rayuwarmu zuwa Ramadana. Watan 6 na hijira 1442, daidai da 10 ga watan 2 miladiya 2021. Da yarda Allah da amincewarsa da ikonsa, yau ne muke shashshare kusan darasinmu na ƙarshe a littafin Suwar min Hayati Sahaba, wanda bayan bankwana da shi za mu shiga Suwar min Hayatin Tabi'ina da izinin Allah. Akwai wani bawan Allah da ya yi gudunmuwa ma wannan littattafai bayan waɗanda na ambata mana a sati da ya gabata, wani ma ya ƙaro mana ƙwaya 50 na littafin da za a shiga. Muna fata Allah ta'ala ya albarkaci dukiyarsa, ya saka masa da alkhairi, ya sanya abin da ya yi da wanda mu ma muke yi duka a ma'aunin na lada, ya kuma sakanta mana da gidan rahama gaba ɗaya. To kafin idasa wannan, in ba ku manta ba, muna yawmun raji, wanda mun yi turmi na ɗaya, mun yi na biyu a abin da ya faru a wannan rana ko kuma a wannan guri. Maimakon ya zamanto na yi ɗauraya mai tsawo wanda kila ta hana mu kammala abin da ya rage, a dunkule sahabbai ne guda shidda kamar yadda muka ji na ma'aiki alaihi salam. Ina jin kuna iya tuna sunan sahabban guda shidda. Akwai Asim bin Thabit, akwai Khalid, akwai Zaid, wanda kamar yadda muka ji wasunsu sun miƙa wuya ga waɗancan bayan Allah, wasu kuma ba su miƙa wuya ba, suka zaɓi yin shahada. Duk dai wannan mun riga mun ji shi a baya. Su shiddan nan, kamar yadda na ambata mana, Amru bin Umayya ɗaya ne daga cikinsu. Akwai ɗaya daga cikin wanda ya rage bayan mun ji duk abin da ya faru da mutum biyar. Shi na ƙarshen nan shi ne wanda ya rage mana a darasinmu na baya.
Idan mun tuna wannan gaba ɗaya, to ga ci gaba daga inda muka kwana don mu samu mu shari'a yau. Safwan bin Umayya shine ya sayi Zaid bin Dathina, wannan yana shafi na 436. Bi thamanin ghali. An ga gurin? Me yasa yayi haka? Li yaqtulahu bi abihi Umayya ibn Khalaf. Manufar shi dan ya ɗauki ransa a mamadin mahaifinsa Umayya ibn Khalaf, wanda aka kashe a Badar. Kuma wannan Zaid shine wanda ya yi dalilin mutuwar mahaifin nasa. Saboda haka ya ce washtara auladul Harith bin Amir Hubayban ridwanullahi alaihi. Su kuma ɗiyan Harith ibn Amir suka sai Khubayb. Harith ya mutu cikin Quraysh yake. Khubayb shine sahabi na ma'aiki alaihi salam cikin kamammuncin shida, biyu da suka rage suka iso zuwa Makka. Zaid bin Dathina a hannun Safwan bin Umayya, mamadin mahaifinsa Umayya bin Khalaf. Sannan Harith bin Amir suka sai Khubayb. Liyaqtuluhu bi abihim alladhi ardahu qatilan fi Badr. Su ma dan su ɗaukan sa a mamadin mahaifinsa da suka rasa a Badr. Dafa'u bihi lil hudhaliyina thamanan fahishan, su ma sun biya kuɗi masu yawa. To amma mun ji cewa lam yasbir Safwan bin Umayya tawilan ala asiri. Shi Safwan bin Umayya ya kasa haƙuri akan a ɗau dogon lokaci. Lima kana yattaqidu baina jawanihi min kurhin li Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ba dan komai ba, saboda yana riƙe da kyama matuƙa ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Saboda haka so yake yi me zai iya kusata Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam. Fa ajjala bihi li yarwiya dhama'a Quraish. Saboda haka yayi gaggawar kashe shi domin ya kashe kishirwar Quraish. Ila thari min ar-rasul al-karim sallallahu alaihi wasallam fi shakhsi. Saboda ya zamanto kamar ya ɗaufansa ko ya fusata ma'aiki bisa abinda ya aikata. Wal yuqirra uyuna qaumihi bi mashhad qatli, kuma dan ya faranta ran mutanensa idan sun kashe wannan ribataccen yaƙi nasa. Waƙad azama ala an yaqtulahu fi mantiqati Tan'im, shi ma da nufinsa a je wurin da ake kira mantiqati Tan'im, can ne zai kase shi, kamar yadda na bayyana mana sati da ya wuce, Tan'im wajen haram. Quraishi ko a jahiliyarsu har ya zuwa kuma farkon musulunci, tare da su ba su musulunta ba, amma in za su aikata ta'addanci sukan fito Tan'im, shine wajen asalin harami na Makka. Allah ta'ala ya faɗa mana a suratul Hajji cewa haramin Makka harami ne da Allah ta'ala ya sanya ma alfarma. Kai da ni, wannan alfarma tana nan har yau. Allah ya ce wa man yuridi fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Duk wanda ya nufin ilhadi, duk wanda ya nufin aiki na saban Allah, duk wanda ya nufin yi ma Allah fito na fito da dokarsa a tsakiya ko cikin wannan badala ta haramin Makka, Allah ya ce zai ɗanɗana masa azaba. Niyya kawai, ba ma sai ya aikata. Aka ce kakaf babu inda za a ce niyyar laifi ta zama laifi in ba irin wannan gurin ba. To shi yasa Quraishi ko a jahiliyarsu kafin musulunta, alfarma haramin Makka tana nan tare da su. Da haka ko wani ta'addanci za su yi, to ba sa yi a cikin harami. Kuma nan inda ce harami, kan ku ɗauka zagayen masallacin Ka'aba, a'a. Haramin Makka yana da huɗu, iyakoki, in kai hagu har ya zuwa, in kai dama har ya zuwa. Za ku ga yayin da ka bar cikin garin Jidda kana shiga Makka, da ka wuce wani checking point, akwai inda za ka ga an yi wani ɗan gini, an ce nan ne hududul haram.
Daga nan ka shiga haddin harami. Yanzu in ka wuce nan, abin da ya ciki ka shiga harami ke. To haka ma hanyar ka ta Madina, in ka je masjidina na Aisha, wajen haramin Makka yake. Haka idan ka taho ta ɓangaren ka na fita Arafa da Mina, nan ma za ka ga allo an sa nan ne harami ya fara. In hitowa kake, a ce daga nan ka fita haram. Shi yasa kuka ga lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam zai yi layya da ɗansa, ya ɗauke shi zuwa wajen harami. A yanzu aka ce inda kake yanka dabbarka ya kasance in ka taho da ita daga Arafa ta zo zuwa Mina, nan ne inda ake da hudud na haram. A taƙaice dai, duk musulmi yana kyamar ya saba ma Allah a wannan tsakanin saboda nauyin abin. Shi yasa mun karanta nan tare da ku Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas, hibrul umma, turjumanul Qur'an, ya kasance gidan shi a wajen harami yake, amma a cikin harami yake yi. An tambaye shi meye hikimar haka, ya ce domin in saba ma Allah a cikin harami, don haka na zaɓi rayuwata ta iyali da sauransu ta kasance wajen haram, amma yini na da rayuwata ta ibada ta kasance cikin harami. Ma'ana kamar ya zo ya sha garaɓasa ibada, saura kuma rayuwar shi ta walwala ta yau da gobe ya yi ta wajen harami. Kuma wannan hudud da aka ambata, malamai sun ce ninkin da ake samu na lada ta ibada, duk wanda ya riga ya wuce wannan badala ya shiga daga ciki, to duk inda ya yi sallah, kowane masallaci ne, yana da wannan ninkin lada 100,000 da ake ambata. Amma wanda yake cikin Ka'aba shi ke da ninkin da sai inda Allah ya aji abu. Wannan maluma sun ce Allah ya kira shi harami dukkan wannan badala domin ibadarka a cikinsa tana da wannan ninkin lada, kuma laifinka ko niyyar yin laifi yana da wannan nauyin zunubi. Kun san da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, sai ya ce minal masjidil haram. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya tafiya da bawansa da dare daga masallaci mai alfarma. Kuma tarihi ya yi ittifaki cewa ma'aiki sanda mala'ika Jibrilu ya zo ya tafi da shi tafiyan Isra'i, ba a cikin harami na masallacin Makka yake, yana wata unguwa, amma Allah ya kira wurin minal masjidil harami. Saboda haka suka ce dukkan wannan zagaye ana ce mai masjidil haram da wannan nassin aya. Ina fata mun fahimta. Saboda haka tunda kawo masjidil haram ne, yana da wannan alfarma ta masjidil haram da nauyin zunubi na in kai a wannan wuri, kuma kana da wannan lada na in kai alkhairi a wannan yanki. Wannan na ɗan mana tsokaci ne domin mu gane girman gurin, kada mu je mu ga yadda wasu wawa yake ɗaukar abin da sauƙi, nan suke kwarkwasa, nan suke lalace, nan suke abin da suka ga dama da tunanin to sai ne kowa ma haka yake, ba dalili ba ne. Allah ya samu gane. To daga nan sai yake cewa lam yasbir Safwan bin Umayya tawilan ala asirihi. Shi kam Safwan bin Umayya bai haƙura ba har ya kai lokacin muka ji cewa lima kana yattaqidu baina jawanihi min kurhi li Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, fa'ajjala bihi li yurwi dhama Quraish ila thari min ar-rasul al-karim salawatullahi wa salamuhu alayhi fi shakhsihi wa yuqirra uyuna qaumihi bi mashhad qatlihi. Duk mun ji wannan. Wa qad azama ala an yaqtulahu fi mantiqati Tan'im. Daga nan ne wancan shari'a cewa mantiqat Tan'im tun wancan lokaci sunanta kenan. Nan ya nufin a fita in za a yi abin da za a yi. Wa yarmiya bi jussatihi hunaka li ta'batha biha al-kilab. Nufin shi ya kurgi da gawar shi a can in ya kashe, ya wulaƙanta ta domin karnuka su yi yadda suka ga dama, domin a wancan lokaci wajen gari ne, kamar ka ce wani kwazazzabo ne.
Wani wuri ne mara kima, mara matsayi. Yanzu Tan'im ta zama cikin Makka, kuma Tan'im ta zama to zagaye take da dogayen zungura-zunguran benaye, ba kamar wancan lokaci ba, kuma cike ta take da kayayyakin more rayuwa, ga estate estate tsala-tsala an zuba a wajejen. Amma a wancan lokaci kwazazzabo ne, wani saura ce, wani wuri ne wanda yake ba wurin rayuwar al'umma ba. Shi yasa aka yi tunanin in an yada gawa nan, karnuka za su yi watan da ita. Wa tashba'u minha tuyurul jariha, hakanan angulai za su ci su koshi. Wa haddada lidhalika maw'idan wa adha'ahu fi Makka, ya ware lokaci kuma ya shelanta lokacin kowa ya taru a Makka. Lam yakad sabahu dhalika al-yawm al-maw'ud yatanaffasa fi batha'i Makka hatta kana al-mawturuna min kuffar Quraysh wal haqiduna ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa da'watihi wal ghawgha'a min ar-rijali wan nisa'i wal wildani yazhafuna jama'atin jama'a. Cewa gari na wayewa a safiyar wannan rana, sai ga al'umma na kwararowa daga cikin masu kyamar ma'aiki alaihi salam da son husata shi da ganin bayan da'awarsa, da wawayen gari na maza da mata, da ƙananan yara da ba su ci shiga hankali ba, gaba ɗaya ta ko'ina kwararowa ake nahwa mantiƙatin Tan'im, zuwa wannan unguwa ta Tan'im. Kharija hududil haram, ita Tan'im kamar yadda na faɗa mana wajen haddin harami ce. Wahum yasuquna amamahum asirahum al-mukabbal, alhali ga sunan sun taso wannan bawa ribataccen yaƙi a ɗaure cikin sarƙa suna korawa. Bil quyudi liyaqtulu, manufarsu za a kai shi wurin kisa. Hunaka ala mala'in minan nasi, a can inda suke nufin a yi abin gaba ga al'umma. Wa kana ala ra'si haula'i alqawmi jami'an Abu Sufyan bin Harb, wanda yake shugaban Makka a wancan lokaci shine Abu Sufyan dan Harb kafin ya musulunta. U'idda Zaid bin Dathina ridwanullahi alaihi lil qatl, an shirya wannan sahabi domin yi masa kisa na wulakanci. Wa rufi'a ala nashari min al-ardi liyashhada masra'ahu al-kibar was-sigar, sai aka ɗora shi akan wani gini da aka yi mai bisa, wanda su suke ɗaukar shi a matsayin mimbarin kisa, wanda duk aka hau da shi saman wannan mimbari to za a ɗaura shi. Manufar yin wannan mimbari domin ba sai an rinka ɗaga kai ba ko leƙawa ba ko wasu na tura wasu. Idan abu na ɗan sama to kallon shi bai buƙatar turereniya, kamar yadda ake ambata. Alaihi salatu wassalam yake faɗa a ƙarƙashin fassarar ayar da Allah ta'ala ya ce wasu huskoki ranar ƙiyama suna haske za su ga Ubangiji. Allah ya sa mu cikin su. Sai sahabbai suka ce za a ga Allah? Ya ce za ku gan shi kwatankwacin yadda kuke ganin farin wata babu turereniya. Kaga farin wata in ya fito ba ka buƙatar ka cewa da ya kare ma. Na zaune zai hango, na tsaye zai hango, na kan tudu ya hango, mai tafiya ya hango, duka babu mai cewa wani ya kare masa. Da haka su a shirmensu sai suka yi wuri mai tudu, yadda idan za su zartar da abin da suka so, duk wanda ke zagaye za su hango ba tare da turereniya. Liyashhada masra'ahul kibar wa sigar, domin ƙanana da manya kowa ya ga abin da ya faru. Su kuma manufarsa a irin wannan shine jefa tsoro a zukatan masu nufin musulunta cewa kun ga halin da wannan ya shiga, haka za ku shiga. Fastaqbala al-maut bi hananin aw jananin sabtin,
Bi janani thabtin, shi ya karɓi mutuwa da zuciya wacce take da kakkiya, ma'ana zuciya da bata da tsoro.
Domin ana faɗin faɗar Ibn Taimiyya, idan har Allah ya ƙaddara za a kashe ni don Allah ne, don na yi biyayya ga Allah, to ba na da asara ta ko'ina na faɗi. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i. Wannan shine ya baiwa Zaidu thabati akan abin rahama ne, jin daɗi ne irin wannan ta faru da shi. Wa wajihin talik, aka ga huskar shi na haske cikin fara'a da murmushi. Wa huna taqaddama minhu Abu Sufyan bin Harb wa qala, shine Abu Sufyan ya zo kusa da shi ya ce masa: an shuduka Allah ya Zaidu, atuhibbu an yakuna Muhammadun fi makanika hadha? Ina haɗa ka da Allah ya Zaid, kana sha'awa a ce yanzu Muhammadu ne a nan za a ma wannan abin da za a maka, wa an tudraba unuquhu badalan mink, a ce shi ne za a sare ma wuya, kai kuma kai ka kuɓuta ka yi firi. Wa an tukhalliya sabilaka fatamdiya aminan mutma'innan ila ahli, kai kuma a ƙyale ka ka kama hanya tiryan tiryan ba tsangwama ka koma gida cikin iyalinka. Za ka yi sha'awar wannan? Fabtasama Zaidun, nan ne Zaidu ya yi murmushi. Me ake sa rai a ji daga gare shi? Kamar karaya, kamar nuna abin da ya shafi kwara baya ma biyayyarsu da soyayyarsu ga ma'aiki saboda ya ga mutuwa. Amma yayin da ya murmushi, ku saurara ku ji matsayin sahabbai a soyayyarsu da ma'aiki alaihi salam. Wa qala wallahi, ya ce wallahi ma uhibbu an tusiba Muhammadun shaukatan, ya ce wallahi shaukatun, ya ce wallahi ba na fatan ƙaya ta soki Muhammadu, fatu'dhiyahu, ta cutar da shi, wa huwa fi makanihi alladhi huwa fihi, a yana wurin da yake a can yanzu haka, a ce wata ƙaya ta soke shi mamadin wannan ya zan ni in yi free in tafi zuwa ga iyalina a haka. Ya ce wallahi ba na fatan wata ƙaya ta soki ma'aiki, ba ma wai yana nan gabanku a wulakance ba ko da mummunan manufarku, a'a, yana inda yake, wa huwa fi makanihi alladhi huwa fihi, alhali yana a wurin da yake yanzu haka, wurin da yake a girmami, wurin da al'ummarsa suke karrama shi. A ce mamadin wannan, wa an tukhallu sabili liqa dhalik, ni kuma in yi free, ku ƙyale ni in tafi mamadin, tunda har na yadda da ƙaya ta soki jikin ma'aiki alaihi salam. Yace ko da wannan ba na fata a mamadin cewa dan ni in samu ‘yanci. Wa ajidni aminan mutma'innan baina ahli, in same ni da natsuwa a tsakankanin iyalina ba zai yiwu ba kwata-kwata. Saboda haka wannan hali da na samu kaina babu abin da ya ƙara min game da ƙaunar ma'aiki alaihi salam illa ƙara tsananin son shi. To wannan fa ku kalli bayan Allah nan da irin gwagwarmayar da suka yi fama da ita domin nuna soyayya ga ma'aiki alaihi salam. Saboda haka babu yadda za a ce bayan Allah nan akwai na naƙastarwa ko aibantarwa ko sun yi wani laifi, to soyayyarsu da ma'aiki ta gaskiya tantagarya wacce suka nuna da jinin jikinsu ya kuɓutar da su daga wannan laifi. Saboda haka ba ma'asumai ba ne, amma irin wannan matsayin shine inda suka yi zara, suka yi fice, kuma yana daga karramawa da martabawa da Allah ya yi masu ya sa suka zo tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne wanda Allah bai zaɓa ba haka ba zai yiwu ba. Zuwa kansu tare da ma'aiki alaihi salam zaɓi ne na Allah, don in ba su zamanto sun isa ba ko sun kai ba, Allah na zaɓen bayi kamar yadda ya ce wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san ina ne zai sanya karramawarsa, baya yin wani abu mistake ko kuskure ko da mantuwa ko rashin sani. Duk abin da Allah ya da ilimi yayi da hikima yayi, kuma shi ya san me yasa yayi, kuma la yus'alu amma yaf'al, ba a ce mashi Allah me yasa kai haka.
Saboda haka ya tsuntsunto su daga halittunsa tun daga farkon duniya har zuwa ƙarewarta, ya tsinto wanda ya tsinta, ya ce ku za ku zo a rayuwar duniya a ƙarnin da ya fi kowane ƙarni falala, ku rayu tare da fiyayyen halitta a zamani ɗaya. Don haka ya ce ba na fatan ƙaya ta soki ma'aiki yana cikin iyalinsa a mamadin ni in zama firi. Halin da nake ciki bai sanya ni cikin wani ɗimuwa ba ko tashin hankali. Fashtar da ghadabun nas liqaulihi wa ala siyahihum. Nan take hushi ya tsananta na dukkan mahalarta gurin nan, domin ya faɗi magana da ta husata su, murya ta sama, ihu ya yawa. Me suke cewa? Ani qutulu iqtulu, ku kashe shi, ku kashe shi, ku kashe shi, ku kashe shi. Amma Abu Sufyan faƙala wallahi, ku kiyaye wannan jumlar daga bakin maƙiya kafin a zo ga masoya. Abinda Abu Sufyan ya ce kafin faya musulunta ne, a ranar da ake gaban inda shi babu abin da yake yiwuwa wani ya takura shi ya magana, amma cewa ya wallahi, har da rantsuwa, ma ra'aitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammada. Yace wallahi tunda nake a duniya kakab a tsawon rayuwata ban ga wani wanda yake ƙaunar wani ba kamar yadda sahabban Muhammadu ke son Muhammadu. Rantsuwa yayi da Allah, ya ce kakab a duniya shi bai gani ba. Kuma fa wannan ina gaya muku, da bakin wani ta fito ba maƙiyi ba, sai a ce kila majamala ce da gyare-gyare. Yanzu wannan kuna ganin ba recommendation ba ne ya yi masahabbai kakab? Ya ce wallahi bai ga wasu mutane da ke son wani mutum ba kwatankwacin soyayyar sahabban Muhammadu ga Muhammadu. Kaga iyakar abin da za ka iya cewa na girma. Kuma nan bai ware ba ya ce wancan ko wancan, a'a, ya ce sahabbai, ma'ana ya yi masu kuɗin goro, ya ce bai ga wasu mutane da ke son wani mutum ba a duniya kakaf. Kaga ya ga soyayyar talakawa ga Kisra, ga Kaisar, muluk masu matsayi wanda ake neman duniya a tare da su. Amma ya ce duk soyayyar da kai ko soyayyar da mace ke ma mijinta, ya ce kakaf ya tara soyayya, bai ga soyayyar da ta kai tsananin soyayyar sahabban Muhammadu ga Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Haka irin wannan jimloli rubuta su ake da ruwan zinari, domin shi ne ƙarshe wajen girmama martabar wannan bayan Allah, cewa Allah ya ba su wannan martaba, sun taka wannan matsaya. Duk yadda ni yau zan so ma'aiki alaihi salam, kai yau za ka so shi kakaf. Abu Sufyan ya ce ina, ba za ku kai su ba. Wannan yana shaida ne a ranar da zai yi ta'addanci, za a kashe Zaid, amma yake faɗin wannan. Ma'ana kamar ya ga gwagwarmaya irin yanayin da in guri ya guri wani zai canza magana, amma su ba wannan. Na'am, sai yake cewa thumma aqbalu alaihi fadaffu an unuqahu wa huwa yashhadu an la ilaha illallah wa anna nabiyyahu wa safiyahu Muhammadan Rasulullah. Haka suka yi kukan kura kan shi, suka saruyansa yana mai kalimar shahada irin wadda za ka kira shahada ta tsakani da Allah ga wanda bai yi masu ba, bai zubda masu ba, bai masu komai ba illa iyaka abinda suka samu na dama. Ya ce zalika ma kana min sha'ani Zaid bin Dathina radiyallahu anhu wa arda. Ya ce wannan shine abinda ya kasance game da wannan sahabi, Allah ta'ala ya yarda da shi, ya yarda da shi. A suratul Hashri Allah ya raba mutane gida uku. Ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim.
Mazamna Madina suna son wanda ya yi hijira. Dan Allah, kai da ni mazamna Madina ne? Mun samu darajar tarbar waɗanda suka yi hijira? Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwaluhum. Na farko masu kuma martaba ta ƙoli, Allah ya ce su ne waɗannan da aka koro daga gidaddajinsu daga Makka. Kana ciki ko ina ciki, muna ciki wanda aka koro daga Makka? Kun ji martabobi biyu? To tunda kai baka cikin na ɗayan kuma baka cikin na biyun, kakka sake ka kasa zama na uku. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana. Su wanda ba su samu na ɗayan ba, ba su samu na biyun ba, su ne wanda Allah ya kawo a rayuwar duniya min ba'dihim, bayan wucewar wannan sinfi biyu. In za ka gane su wanda za su bi su a layi wajen martaba, to za ka ji maganganun bakinsu ya ƙuluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina. Allah ka mana rahama kuma ka yi rahama ga su wancan ‘yan uwanmu allazina sabaquna bil iman. Ma'ana kamar wanda ya zo daga bayansu bai da wani kalami da zai faɗa illa roƙa masu rahama. Wannan shine mafita. Amma middin ya samu wata matsaya ta kankaro wasu laifuka da yake ga ya ɗora su a ma'auni, yana mai yi masu hukunci, to baya cikin wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina. In kawai ya rasa wannan, to babu fashi a ko'ina, tunda dai ba shi cikin allazina ukhriju min diyarihim, ba shi cikin allazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim, to kai ya sake ya kasa shiga cikin wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bi. Haka salafil umma suka bayyana Qur'ani ya raba al'ummar duniya kakaf a samun rahama game da martabar sahabbai gida uku nan. Na ƙarshen shine kai da ni za mu shiga, da an ambace su mu rinƙa fatan Allah ta'ala ya tara mu da su a cikin rahama. In sun yi kuskure, ba mu za a kira ba mu masu hukunci, Allah ke da bayansa. Kuma yadda bai gayyace mu ba sadda suka yi wani kuskure, haka ba zai gayyace mu ba sadda zai masu hukunci. To me naka? Ka shiga cikin wanda Qur'ani ya faɗi wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ina fata mun gane. Dan haka yanzu mun gama jin abin da ya shafi Zaid ibn Dathina radiyallahu ta'ala anhu. A yanzu za mu dawo zuwa ga wanne ya rage. Amma sahibuhu Khubayb bin Adi fa ilaika khabrahu. Yace amma dan uwansa Khubayb bin Adi yanzu shine za ku ji abin da ya rage game da shi. Lokaci zai isa ba? Alqa Banul Harith Khubayb ibn Addi fi ghayabati sijni fi baitihim. Banul Harith su ne suka sai Khubayb, dan haka sai suka kai shi cikin mafi duhun saƙon kurkukun gidansu wanda suka tsare shi a can. Wa talu sijnahu, suka tsawaita tsaransa. Faqada ayyamahu indahum baina siyamin wa qiyamin wa tilawa. Yace haka ya kwashe zamansa a kurkukun nan tsakanin azumi, tsayuwar sallar dare da kuma tilawar Ƙur'ani. ‘Yan uwana, kun ga waɗannan abubuwa, mu kalle su a matsayin abokan hira, abokan rakiya, abokan zaman rayuwar duniya. Kada ka zamanto wai dan kana wani guri cikin wani yanayi ka manta da tilawar Ƙur'ani, ka ce ni jira nake yi sai mun gama abin da muka zo don shi sannan. A'a, ko a kurkuku kake a tsare, to abin da ake buƙata gare ka shine ka ɗauki tilawar Ƙur'ani ta ɗebe maka kewa. Haka kuma ko ina kake, wallahi sai ka fi wanda ke walwala a waje jin daɗin rayuwa, saboda ka samu abin da ke ɗebe maka kewa. Don haka ga Khubayb a ɗaure yake, amma tsakanin azumi, sallar dare da a tsare yake, tsakanin azumi, sallar dare da tilawa, sai ta sa ya fi su masu gidan jin daɗi da walwala da rayuwa mai ban sha'awa. Fama nazarat ilaihi banatul Harithi Wa ima'uhunna fi laylin aw naharin illa wajadnahu imma raki'an aw sajida. Sai ya zamanto barori mata na cikin Banul Harith, duk sadda suka leƙa inda yake ɗaure, ba su taɓa samun shi ba, ko a cikin dare ne ko a cikin yini, face sun same shi ko dai a cikin ruku'u ko kuma a cikin sujuda. Ma'ana bai bar lokutan shi ba suka tafi haka a watse. Kullum yana da abin da zai yi, kuma wanda zai ƙara kyautata ƙabarinsa, ya ƙara yalwata rahma a gare shi. Wa in ma qari'an li kitabillah, ko kuma ka same shi yana tilawar littafin Allah. ‘Yan uwa, muna buƙatan mu zan ashabul Qur'an. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an, yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Qur'ani, zai zo ranar ƙiyama ya ceci ma'abutansa. Nan ma'abutansa, ku gane, ba wai ana nufin ka sa a karanta ma ba, ba ka zan ma'abucinsa ba. Ma'abucinsa shine wanda ya san yake ƙoƙarin kamanta wajen karanta da kanshi. Duk harafi ɗaya da kaji an ce lada 10, baya ba ka samun haka akan in sawa kai kawai a maka. Dan akwai wanda, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, sun yi wani gida, sun kila alarammomi, sun tare, duk sati ana sauka. To wannan alhamdulillah, Allah ya ba da lada, amma ba za ka shiga cikin ashabul Qur'ani ba, domin cewa ya ci yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Alarammomin nan in dai dan Allah suka yi, to su za ka ga an kira sunayensu, kai kuma baka ciki, dan baka cikin ashabul Qur'an. Saboda haka nan ya zamanto ko dai ka same shi yana tilawa Qur'ani, wa ainahu tafidani min ad-dam'i, kuma a hakan ma kullun idanunsa cike suke da hawaye. Kai ka ji wanda yake a irin wannan yanayi, amma yana da damar zub da hawaye don neman gafara Allah. Yanzu da zaran ka ɗan yi wani aiki na alkhairi, sai ka ji kana ɗan wani alfahari cewa yo Allah ma ai shi ma ya sani dai aljanna ko ba a shirya ba kana ganin ta tsaf. Amma tawazu irin na wannan bayan Allah, suna ibadan amma kuma kuka suke dan ko Allah ya amsa ko bai amsa ba. Faraqqat lahu qulubahun, wannan ya sanya barorin nan 'yan mata sai suka fara tausaya ma wannan bawan Allah. Wa kidna yansaina annahu qatala abahunna fi Badar, tare da cewa su ma 'ya'yan gidan ne, amma suka yi kusa da mantawa da shi ne fa ya kashe masu uba a Badar, saboda tsananin yadda suke ganin shi a cikin yanayin ibada, sai ya zan yana ɗauke masu hankali a haka. Haddasat anhu ihdahunna ba'da islamiha, akwai wadda sababin abin da ta gani na ibadar wannan bawan Allah bayan kashe shi sai da ta musulunta. Kun ga kenan ibada ce kawai yake, ba kalami, ba ce ma kowa kanzil, amma ya jawo ma wasu musulunta. Tana ba da labari bayan musulunta ta take cewa hubisa Khubaibu bin Adi fi baitina, an je an tsare Khubaib a gidanmu. Falamma azama alqawmu ala qatlihi, ranan da aka tashi za a kashe shi, sa'alani an utiyahu sikinan yahliqu biha ma yanbaghi an yahliqahu almuslimu min sha'rihi. Sai ya ce in bashi aska, yana nufin ya aske abin da musulmi ya kamata ya rage ya yi gyaran huska daga gashin jikinsa. Wa ya tanazzafu lil qatli fa ajabtuhu ila talabihi, dan yayi tsafta saboda kisan da za a masa, ni kuma sai na amsa masa bukatarsa, na kawo masa wuka. Thumma inni ghafaltu an sabiyyin saghirin li fadaraja nahwahu. Yace sai ta ce sai na manta wani ɗan jinjiri, wani ɗan yaro na mai rarrafe wanda nake da shi. Shi kuma yaron sai ya rarrafa ya tafi inda Khubaibu yake, ga wuƙa hannunsa. Wa jalasa fi hijrihi, yaron ya zamna a cinyarsa. Fama ra'ani illa an ra'aitu sikina fi yadihi wal gulama jalisan ala fakhidhihi.
Ta ce ban ankara ba sai na hangi ga yaro zamna a cinyarsa, ga wuƙa a hannun shi. Wa qultu ma za sana'atu? Sai ta ce irin na mata, ta shiga uku, ta bani, ta lalace, me ta aikata haka? Ta miƙa ma maƙiyi wuƙa kuma ga yaronta a hannunsa. Laqad asaba Khubaybun ibn Addi tha'rahu bi qatl gulami qabla an yuqtal. Tace shikenan, na baiwa Khubaybu dama zai ɗau fansa ya kashen yaro kafin ranar kisan shi. Wa fazi'tu faza'an ra'ahu ala wajhi, na firgita firgita da shi da kanshi ya lura da na firgita. Faltafata ilayya fi hunuwin wa rifqin, sai ya waiwayo ni cikin natsuwa, cikin sanyin zuciya, cikin fara'a da walwala. Wa ƙala, ya ce, a takshaina an afja'aki bi gulamiki hadha? Kina tsoron kada in yanka maki ɗanki wannan? Wallahi ma kuntu li af'ala dhalik. Yace wallahi ba mayaudari ba ne ni, ba zai yiwu ba in wannan ha'incin. Thumma ardafa qa'ilan, sannan ya ƙara da cewa, innana ma'sharal muslimina la nulhiqul adha bi ghulamin saghirin aw shaykhin mu'ammarin kabirin aw rahibin nazara nafsahu lil ibada. Yace dokar da aka ba mu mu taron musulmi, mu taron musulmi ba ma cutar da yaro ƙarami, ba ma cutar da dattijo, ba ma cutar da mai ibada da ya tare a cikin wurin ibadarsa. Wa inna ma nuqatilu man ada alaina, muna yaƙar wanda ya fito na fito da mu, wa amila ala ikhrajina an dinina, ya tsaya sai ya fidda mu, ya raba mu da addinin mu ko da ƙarfin tuwo. Thumma qalat, daga nan ta ce, wa ahsibu anna asiran ala wajhi al-ardi khairun min Khubayb. Ta ce wallahi ba ta tunanin akwai wani ribatacce kamamme a doron ƙasa wanda ya kai alkhairin Khubayb. Ni dai a gani na, wanda na gani, wanda ido na ya nuna mani. Laqad ra'aytuhu wallahi ya'kulu min unqudi inabin kabirin ma waqa'at aynaya ala mithlihi qattu wa ma fi ardillahi yawma idhin inabun yu'kal. Tace wallahi na gan shi yana cin inabi irin ɗan gidan gona agarik, luƙu-luƙun inabi. Ta ce kwata-kwata a Makka ban taɓa ganin irin mai kyan shi ba, kuma ban san wanda ya kawo mashi ba. Wannan su ne waliyan Allah. Yana ɗaure gashi yana cin aljanna kafin ya je cikinta. Ta ce na ga haka da idanuna kuma ban san inda ya samo shi ba. Wa kana Khubaybun ana zaka muqayyadan bil hadidi, kuma a lokacin Khubayb yana ɗaure ne da sarƙa, bai da yadda ma zai ya fita bare ya ce ya je ya zo da wani inabi. Amma na iske shi da dinjin irin abin da ya shafi tush abin ga kulli na inabi, gashi yana tsinka yana ci, ban kuma san daga ina yake ba. Wa ma kana hadha al-inabu illa rizqan atahu Allahu iyyahu. Ni na tabbatar wannan inabin ba komai ba ne face arziki ne da Allah ya ɗauko masa ya kawo masa. Walamma azama banu al-Harith ala qatl Khubayb bin Addi wa adha'u dhalika bayna an-nasi, kharajat Makkah bi qaddiha wa qadidiha ila mantiqati at-Tan'im litashhada masra asiriha ath-thani. Quraish sun fita a lokacin da aka ɗau mau'idi za a ɗauran wannan bawan Allah, don haka suka fita zuwa mantiqatit Tan'im kamar yadda aka saba. Falamma qarrabatu Quraish lil qatl, yayin da Quraish suka zo da shi dan kisa, qala likubara'iha, sai ya ce ma manya, in ra'aytum an tad'uni usalli raka'atayn faf'alu, in kuna ga zai yiwu ku bani dama zan yi raka'a biyu kawai, in kuna gani. Faraqqa lahu wahidun minhum wa qal, ɗaya daga cikin su sai ya tausaya sai yake ce masa, dunaka fa salli rak'atayn, ga dama nan ka samu, yi sallar ka raka'a biyu. Faraka Khubaybun atamma rak'atayn wa ahsanahuma, ya sallaci raka'o'i biyu mafiya cikar raka'o'i, mafiya natsuwar raka'o'i, mafiya khushu'in raka'o'i, kai ka ce ba wata barazana gaban shi. Wannan raka'o'i bayan ya sallame su, summa aqbala alal qaum, sai ya waiwayo yake ce masu, Wa qala wallahi laula an tadhunnu anni innama tala'at innama ataltu salati jaza'an min al-qatl lastakthartu min as-salah. Yace wallahi ba dan kakkuce tsoron kisa nake ba yasa nake ta sallah, da na tsawaita fiye da haka kuma da na yawaita fiye da raka'a biyu. Sai dai na san za ku yi tunanin kawai tsoron kisa ne ya jawo mani. Rafa alqawmu Khubayb bin Adi ila khashabati sulbi wa ahkamu shaddahu alaiha wa lamma hammu bi qatlihi qala. Sun ɗaga shi zuwa wannan tudu, suka ɗaure shi ɗauri mai tsanani. Yayin da suka tashi za su kashe shi sai ya ce, Allahumma inna qad ballagna risalata nabiyyak faballighu al-gadata ma suni'a bina. Ya Allah, mun isar da wasiƙar ma'aikinka, saƙon ma'aikinka yadda ya nema, Allah ka isar masa da abin da ya faru da mu. Thumma da'a ala mushriki quraishin faqala, nan ne yayi addu'an nan da ta shahara, Allahumma ahsin kuffara quraishin adada waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada. Ya Allah, ka ƙididdige adadin Quraishu gaba ɗaya, ka masu kisan kaf ɗaya, kakkabar ɗaya daga cikinsu ya tsira. Falamma sami'a Abu Sufyanu du'a'a alqa ibnahu Mu'awiya ala al-ardi faraqan min da'watihi. Yayin da Abu Sufyan ya ji wannan addu'a, sai ya wurgi da ɗansa Muawiya ibn Abi Sufyan don tsoron kada addu'ar ta haɗa da shi, ma'ana fita daga nan gurin, kama kana tafa'alul arab fil jahiliya, kamar yadda Larabawa kan aikata a jahiliya, cewa ga addu'a nan ta taho duka duka ka ta rufa da kai. Thumma qataluhu, ƙarshe dai suka kashe Khubayb. Falahika Khubaybun bi ikhwatihi al-khamsa alladhina sabaquhu. Khubayb ya haɗu da sauran ‘'yan uwansa guda biyar da suka rigaye shi da yin shahada. Wa madha ila rabbihi radiyan mardiya, haka ya gamu da ubangijinsa yana yarda da Allah, Allah na yarda da shi. Allah ta'ala ya haɗa mu da su cikin gidan rahama. Wannan littafi ya kammala daga wannan ƙissa da muka ji, kuma muna roƙonta Allah ta'ala ya ba mu ladan da yake baiwa wanda suka gabatar da alkhairi, ya amfanar da mu abin da muka tsitsinta a cikin rayuwar wannan sahabbai masu albarka. A rayuwar nan tasu mun ji ikhlasi, a rayuwar nan tasu mun ji abin da ya shafi jarunta, mun ji yawaita ibada, mun ji sadaukar da kai, mun ji ba da abin da ka mallaka domin ƙoƙarin samun yarda Allah, da sauran darussa masu yawa da wannan littafin ya ɗauko mana na saƙunƙuna. Abin da ya rage mana yanzu shine kowane faifai ya zame mana babban abin izina domin mu ci gaba da rayuwa da wannan al'amura na rayuwar sahabbai. Allah ta'ala ya tara mu da su a gidan tsira. Ba mun kammala bayanin su ba ne kakaf, sai dai ɗan abin da aka ji ya isa ya gaya maka suwaye wannan bayan Allah, me falalarsu, me matsayinsu, don kaka ɗauke su common wanda ba su da wata kima. Allah ta'ala ya tara mu da su a gidan aljanna. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Kamar yadda na ambata mana, darasi na gaba za mu fara sabon littafi, Suwar min Hayatut Tabi'in. Allah ya karɓa mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.